Kaftin Rashid, littafi na biyar. Alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Kaftin Rashid, littafi na biyar. Tsira da aminci su kara tabbata kuma da goma ga fiyayyen halitta, ɗan Amina da Abdullahi, baban Fadimatu, mijin Aishatu, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har izuwa ranar alƙiyama. Idan ba na manta ba, ko kuma idan ba ku manta ba, a littafi na huɗu dai, na san ba ku manta da inda muka kwana ba, a littafin Hauwa Jidda mai taken Kaftin Rashid. Za mu ɗora daga nan inda muka tsaya. Au, wannan fa shine littafi na ƙarshe, na manta ban sanar da ku ba. Dan ce ai sauraro lafiya. What? You mean miliyan 1 aka biya ku domin ku kamo ta? Ma'ana mutumin da ya baku aikin nan ba kuɗi yake nema ba daga gurinmu? Yana da nashi dalili na daban? Al'amin ne ya wannan tambaya, hannun shi yana riƙe da flyer babba, yayin da su Yusuf da suke ɗaure a jikin kujerar katako. Salim na zaune shi ma a gefe, yayin da Rashid yake zaune a gabansu. Sun yi facing na juna sosai, yayin da Sadiq ma yake jingine yake kallon su. Littafi da ya gabata, wato littafi na huɗu da ya ƙare inda muka kwana kenan. A halin yanzu a cikin littafi na biyar ɗin kuma, littafi na ƙarshe, za mu ɗora daga nan. Don haka nake cewa ai sauraro lafiya. Rashid ya ce, "Now tell me, waye ya aiko ku? Me yasa? Waye aiko ku ku aikata haka ga yarinyar da bata da wani aibu? Mai taimako?" Yusuf ya yi wata irin dariya sannan ya ce, "Kiss my." Rashid ya kaure shi da wani mari ya ce, "How dare you? Now you tell me, waye sa ku domin ku aikata hakan? Idan ba haka ba zan cire yatsun hannunku ɗaya bayan ɗaya." Yusuf ya tofa ma Rashid yawo a fuska cike da takaici. Take fuskar Rashid ta canza ta yi ja, tsabar wani tafarfasa da zuciyarsa take yi, ran maza ya ɓaci, alluran sojoji ta motsa. Zuciyar shi ta kama tafarfasa, inda ya finciko Yusuf ya watsar da shi cikin tsawa ya ce, "Now tell me, ina kuka kai min ita? Na ce miki ki a hankali kina yi, wallahi in kika yi hakan nan baki san me nake ji ba. Ki bi abin nan a hankali. Yanzu ma ba mamaki ma rezan nan ya taɓa ni." To alhamdulillah, alhamdulillah. Mun shigo cikin littafi na biyar kenan, littafi na ƙarshe kuma littafin Kaftin Rashid. Sai a yi haƙuri da yanayin da kuka ji. Kawai yanayi ne ya sa na shiga wani yanayi har kuka ji na yi wannan furuci, saboda kasancewar Umaira tana nema ta samin reza ta yanka ni, shi yasa. Shi kenan, ba fa cutar da ni za ta yi ba, kar ku yi tunanin haka. Ana gyaran farce ne ta so ta yankin ko ta yanke ni ma gashi sai zafi yake ni. Ku yi haƙuri, mu je zuwa cikin littafin domin jin yadda za ta kasance, littafin Kaftin Rashid, littafi na ƙarshe. Ina kuka kai mini ita? Cikin yanayi na firgici da tashin hankali, ɗaya daga cikin abokan Yusuf ya ce, "Ni kan zan faɗa muku gaskiya, kar ku cire min yatsata. Ni wallahi wannan ba halina ba ne, dole sai ta sa na aikata haka. Ina buƙatar kuɗi don kammala karatuna ne yasa na yi wannan aiki. Wallahi zan faɗa, amma don Allah ku taimaka ku ƙyale ni na yi tafiya ta, please." Rashid ya yi wani murmushi ya ce, "Good, idan ka faɗa mini iyakar abin da ka sani na gaskiya ne kuma na maka alƙawari, idan na tabbatar da gaskiyan da ka faɗa mini, to lallai kan zan sake ka. Amma idan kuwa ƙarya ka yi mini, to ka tabbatar da zan sheƙe ka a nan." Mutumin na ya ce, "Wani ne mai suna Kaftin Khalil ya ba mu wannan aiki, kuma mu ba mu san manufar shi a kanta ba. Mu dai ya ba mu hotonta da kuma duk wani shige da ficenta, ya kuma umarce mu kar mu tunkari inda take sai mun tabbatar babu kowa tare da ita." Kaftin Khalil, Kaftin Khalil, Kaftin Khalil, Kaftin Khalid.
Rashid ya maimaita sunan na har sau uku, sannan ya ce da Sadiq, "Kunce shi." Sadiq ya kunce mutumin nan. Rashid ya dube shi ya ce, "Mu je ka kai mu inda yake ajiyar yarinyar Fes." Suna fita kenan a bakin hotel nan suka ci karo da Ilham. A nan ta zayyano musu komai da abin da ya faru, ta nuna musu cewa ta riga ta yi nadama kuma ta nemi gafara a gurin Rashid. Bawan Allah cikin ruwan sanyi ya yafe mata. Suna isowa gida babu abin da yake fita sai hayaƙi ta ko'ina a cikin gida. Gida kan ya gama ƙonewa. Ilham ta sa hannu ta sa ihu ta fice da gudu ta nufi ƙofar, su ma duka ɗunguma zuwa cikin gida. Wuta kam dai ya kama ya ci ya mutu don dan kanshi, amma dai akwai guraren da bai gama cinyewa ba a wutar ɗin. A ruɗe duk suka shige ciki, hayaƙi yana tashi sai tare suke yi, ba su ba zama ko ina ba sai hanyar ɗakin da Imtihal kenan. Amma abin da ya mugun ɗaure musu kai shine babu ita babu labarinta a ɗakin. Jikinta ya ɗauki rawa ta zube a ƙasa tana kuka. Rashid ya tsaya kamar an dasa shi. Ilham ta miƙe da tsaye da sauri ta ce, "Kun ga?" Ta yi nuni da hannunta zuwa floor ɗin da yake wurin. Duk suka mai da duban su ga wurin. Jini ne duk ya yi layi har ya ja bakin ƙofa. Daga nan ba su sake ganin inda jinin nan ya ba sanadiyar toka da ya zuba a floor ɗin nan, inda Rashid ya ce, "Tana raye, tana raye, ta fita ne." Ya ruga ya fita, su ma suka bi bayan shi. Daga ƙarfi daga fitarsu da wurin, kafin ma su fara ganin ɗigon jini, ya bi wata hanya ta daban. Suka dinga bin jinin nan har da kafansu har suka isa bakin titi, suna bin ɗigon jinin nan. Daga nan ba su ƙara sanin ina inda ta yi ba. Da sauri suka koma suka ɗauki motarsu, ba su zame ko ina ba sai General Hospital, domin suna shine asibitin farko da yake wannan layin ɗin. A tunaninsu nan ne asibitin da ya kamata duk wanda ya taimake ta zai kai ta, amma nan ma babu ita babu labarinta a wannan asibitin. A hankali a hankali ta bar wurin. A gefe guda kuwa a can na tara ne ta ce, "Sannu yarinya, sunana Dr. Mufin, daga Specialist Hospital Abuja na zo domin na yi attending na wani Conference Association of Nigerian Medical Doctors. Za mu yi aiki, shine na same ki a gefe guda a yashi a bakin titi. Na san akwai abubuwa da dama na matsala abin da ke damunki. Na san akwai abin da yake damunki kuma yana son cutar da ke. To ki yi ƙoƙari ki mantar da kanki komai for now and relax. Kina buƙatar hutu. Akwai ɗinki a cikin cikinki, akwai ɗinki. Ko yanzu haka baki buƙatar ƙwaƙƙwaran motsi saboda ɗinkin da aka miki." Tana magana ne kawai, amma Imtihal ba sauraron ta take ba. Tunanin halin da Rashid yake ciki ne da kuma mahaifinta. A haka bacci ya sace ta. Rashid na zaune kan kujera, Sadiq ya mika masa duk auye na abinci ba tare da ya kalla ba ma me ya sa hannu ya ture. Yayi wani ajiyan zuciya game da duban time ɗin nan. Wai mai Al'amin ya tsaya yi ne a wajen nan har yanzu? Sadiq ya ce, "Waye ya sani ne? Ko ka san shi da kallon stars, maybe yana can yana fama ne." Rashid ya ce, "Don Allah bari in dubo shi tun yanzu nan ya kawo mini recharge card ɗin nan. Ya kasa samun network ne, somehow yake jin sa not clear today. Na kasa recharging, ban san me zan yi ba." Sadiq ne bai ce masa ƙala ba, Rashid ya fice abin shi. Daidai lokacin nan kuwa da ya step na uku suka ci karo da duk magungunan da ta siyo suka fashe. Dr. Mufin kenan ta ce, "Subhanallah, malam, ya haka? Ina kake kallo ne? I really need this medicine and gashi kuma duk kasa sun fashe. Ina da patient kuma ba ita kaɗai, ba ta da lafiya kuma ita kaɗai na barta tun yanzu. Sannan I have to check on her. Yanzu ya zan yi?" Rashid ya ce, "I'm sorry, dan Allah ki haƙuri. It is just bana jin daidai ne. Dan Allah ki bani na list na magungunan ɗin nan, in yi son je in ka miki. I'm sorry once again. Ina ne zan ka miki?" Mufin ta ɗan yi jim sannan ta ce, "To gashi nan." Ta miƙa masa list ɗin nan. Ya fara tafiya ta ce, "Room 102 zaka kawo mini, 102." Ya juya game da girgiza mata kai inda ya fice. Kafin ka ce wani abu, masu aikin hotel ɗin nan sun gama gyara wurin gurin da magungunan nan ya fashe. Karfe 9 ya dawo, inda ya dawo ɗauke da magungunan nan, inda ya zo ɗaki mai lamba 102. Kai tsaye ya wuce cikin ɗakin kamar yadda ta sanar da shi. Ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗin. In no time ta buɗe ƙofar ɗin, ya miƙa mata. Murmushi kawai ta yi ta karɓa. Ya ce, "Da Allah da fatan ban yi latti ba." Maganar da ya furta ya daki kunnen Imtihal da take kwance Ta firgita ta faɗo daga gado tana neman hanyar ƙofa. Mufin ta yi murmushi ta ce, "You are just in time." Suka yi sallama ya juya kafin ta rufe. Imtihal ta ce, "Si Captain." Kalmar din kaftin nan ne ta daki kunnen shi, amma bai kawo wani abu a ran shi ba, ya wuce. Amma tun da ya dawo ɗaki sai ya kasa samun sukuni ga baki ɗaya. Sati 2 kenan suka kasance a wurin, bai ji wani bayani ba. Kamar kullum suka fito domin fita neman ta kamar yadda suka saba. Can ma Abuja labarin Khalil suka bayar, sun kuma yi nasara inda ya bayani a sirri an samu an cafke shi, amma har an rufe shi ma, domin ya riga compressing na komai kuma ya nuna bai san komai ba. Tana tafe tana jan kafa a hankali, hannunta kuma yana riƙe da cikinta, ɗayan kuma Dr. Mufin tana riƙe da shi. Kar fa ki damu Iftihal, I am not a mistake. Yanda kika bani labarin ki, na tabbatar it was your captain. Shine wadda na kula da shi a asibitin nan, kwanan shi ɗaya ya tafi neman ki. Look, na san duk yanda aka yi yana nan yana ta neman ki kuma. Kafin ta ƙarisa Ilham ta ce, "Imtihal, Imtihal, stop." A rikice ta juya tana kallon Ilham wanda tuntuni ta riga ta ƙariso inda suke tsaye. Tun yaushe muke neman ki da kaftin, mun je har wannan gidan ba mu ganki ba. Ina kika shiga ne? Please Imtihal, forgive me. Na kasance mai matuƙar son kai ne. Ban san ya abubuwa suke ba, ni ma a halin yanzu haka ban tsira ba. Amma na gane kuskure na, don Allah ki yafe min please. Imtihal cikin kuka ta ce, babu komai, ya wuce. Kin yi riga kin gane kuskuren ki kuma kin gyara. Na riga na haƙura. Before hakan ɗin is too late, babu komai, na yafe miki. Mufin ta yi murmushi ta ce, yanzu ina su kaftin ɗin suke? Ilham cikin sauri ta miƙe ta ce, sun fita neman ta ne, bari na yi musu waya, ku zo mu je ɗakin da suke. A tsorace Imtihal ta ce, me zai hana mu jira su a nan kawai? Ilham ta juyo da ɗan guntun murmushi ta ce, I know ba za ki taɓa trusting ɗina ba a halin yanzu. Imtihal ta yi murmushi jiki a sanye suka bi bayanta har ɗakin da su Rashid suka kama. Kusan minti 30 sannan suka ƙariso hotel ɗin, kai tsaye suka shigo ɗaki ba tare da wata wata ba. "My precious." Abin da ya faɗa kenan yayin da ya ƙarisa jikin gadon da take jingine ya zauna gabanta. Cikin kuka ta ce, "Honey, I have missed you a lot. Ban san abubuwan za su kasance haka ba. Na yi missing naka so much that I can never ever forget." Ta riƙe kwalar rigar shi ta ce, "Where have you been? Na jira zuwanka. Da yanzu ba ni da sauran numfashi a doron ƙasa Hani. Ya cutar da ni sosai akan laifin da ban aikata ba. Ban san komai ba. Ya zarge ka da cewar kai ne silar mutuwar ƙanwar shi Husna. Saboda wannan ne ya ƙudiri niyyar raba ka da duk farin cikinka. Hani, ai taya. Ban san taya za a yi na fahimtar da shi ba. Na yi iya ƙoƙarina domin na fahimtar da shi cewar baka da masaniyar hakan ɗin. Baka da masaniya akan soyayyar da Husna take masa, amma ya kasa yarda da ni. Ya soke ni da wuƙa har sau biyu, sannan ya yi settling na house ɗin nan da wuta, inda ya sa ma gidan wuta. Saboda rashin tausayi ya tafiyar sai ya ƙyale ni. Da jin ciki da ƙyar na samu na fita daga gidan, ga ƙunar wuta ga ciwo. Kaftin, ina ka tsaya har ka ƙyale ni haka?" Rashid cikin hawayen da ya cika masa ido ce, "Relax my precious, I'm here now." Ya gyara mata filon da take ta koma ta jinginu, sannan ya kwashe labarin duk abin da ya faru da shi ya sanar mata yanda ta sanar da ya sanar da ita. Da ƙyar ta rintsa a wannan daren, domin kuwa ji take kamar za a zo a ɗauke ta ne, duk da dai bayan Ilham tana tare da Dr. Mufin. Karfe 8 na safe jirgin su ya tashi daga Lagos zuwa Abuja. Tafiyan da bata wuce minti 45 ba a jirgi suka ƙarisa. Kowa da kowa ya hallara domin tarbar su, kama daga iyaye da 'yan uwa har da wasu tight friend ɗin Rashid da kuma Imtihal. Haka zalika suka kasance. Handbag ne da ke hannunta ta wurgar kamar an ce dole sai ta yi gudu ta ruga. Dr. Mufin ta ce, kar ki gudu mana. Ko a jikinta, domin lokacin ba ta jin komai tare da ita. Tana rungume ta tana kuka kamar haka ita in nan ma kuka. Ranan dai Dr. Mufin ta ga reno mai ban tausayi. Tana cikin haka ta hango mata, ta hango nata ogan tare da wata nani inda take riƙe da ita. Tana riƙe da wani handsome baby boy wanda bai wuce shekara 2 ba. Da fara'arta ta nufi gurin su ta karɓi yaro, yayin da mai kula da shi ta karɓa inda ta dube ta. "Oh, I miss you my little Arif. Mommy love you so much more." Ta yi kissing ɗin kumatunta yayin da shi ko yake ƙyalƙyalewa da dariya. Ogana daga gefe inda ya folding na hannayen shi ya ce, hala dai baby Arif kaɗai kika gani.
Abban Arif kuma ko oho ko? Da sauri ta juya ta ce, "Oh, look at you, kai ka riga ka girma da oyoyo, but don't worry, I have something better special for you. Yanzu dai mu tafi, wallahi a gajiye nake sosai." Murmushi ya yi mata, kana ya mata nuni yayin da ta shige yana biye da su a baya. A wajen airport din ne su Imtihal suka gabatar da Dr. Mufin da familinta, yayin da Arif ya makale ma Inna. Da ƙyar ya samu suka samu aka raba shi da ita, ya koma gun momin shi. A nan suka yi sallama. Motar su Mufin na tafiya su ma suka shige ta su suka bar gurin. Ba su zame ko ina ba sai main house ɗin su Rashid wadda yake Aso Rock, domin kuwa nan ne zai iya ɗaukar duk mutanen da kuma bakin Abba baki ɗaya, inda ya umarci daddyn Imtihal da ya zauna a another side na gidan kawai, domin it will be more safe than zuwa a yi biki su koma can inda za su zauna a Maitama. Aka yi haƙura aka ci gaba da shiri nan da sati, yayin da aka saka rana inda za a gudanar da komai da komai. Haka sa ranar da za a gurfanar da Khalid ranar Monday, wato bayan sati ɗaya da ɗaura auren su kenan. Su Yusuf ko su ma an ɗauko su an kawo su a nan, za a ci gaba da tsaron su zuwa lokacin da za a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata, domin Rashid ya ce is better kar su yi ido huɗu da Khalid kafin a yanke mishi hukunci, don za a iya kifar da shi, wai za su iya kifar da shi kawai. Wannan takaitacce kenan. Ya ce a kula da shi, muddin ya haɗu da Khalid to shi kan zai kashe shi. Muna cikin littafin Kaftin Rashid, littafi na biyar kuma littafi na ƙarshe. A gefe guda kuwa, kwance take akan darduma, ta yi rigingine da tirikwata a jikinta da kuma wata baƙar top, da alama ma ta saka ne domin kawai kar lallen da ta yi ya ɓaci. Sai hira suke da ƙawayen nan da suke nan, inda suka kasance suna nan suna ta hiransu niki-niki, inda suka zuba a gurin ba tare da kowannensu ya tanka ba. Zitu ta bi su da kallo ta ce, "Kai kai kai, hmm hmm hmm, holin kenan tun daga yanzu, tun daga yanzu anya." Inda ta maskara ta watso musu kallo kafin ta ce, "Kin ji fa, kin ji ta fa, sai ka ce ke ɗin ma baki san halin Hasna ba. She is always taking the first step. Wai kin ji, daga cewa takalmin nan yayi kyau shikenan ta yi tarab ta ɗauke, kuma shine last zaɓin da nake buƙata a nan. Wallahi ki bani ko kuma in hana ki sakawa a bikin ke ma." Ehem. Ruki da take gefe ta yi dariya tare da cewar, "Wallahi kukan dai sam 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 kun ban wata yar baƙauyar dariya. Ni na zaci ma har kun yi settling na inshin takalmin nan. To yanzu dai ba ma wannan ba, ku zo mu je mu karɓo sauran ɗinkin amarya tukunna." Hasna ta zaro ido waje ta ce, "Ta gaskiya ba za ni ba, ku tausaya min ma, huta fa nake ni, wallahi a gajiye nake, ɗazun tafiya na yi kamar wata menene, kamar yar giya, har na gaji." Duk suka bushe da dariya. Roki ta ce, "Haba mana, please, kun san fa gobe babu time ɗin da za mu samu sosai nan ma fa." Da rikici suka tashi gaba ɗayansu suka wuce suna tan Roki na musu dariya. Imtihal kan dai inda sabo ta saba da halin su tun suna boarding school lokacin da suke Queen Amina College. "Sadiq, I told you I'm tired. Allah ku bari na huta mana." Al'amin da yake gefe ce, "Ka huta a ina? Ai kai da hutu sai nan da sati 2 tukunna. Lokacin amshuwa daga kai sai sister illo." Rashid ya je ya feshi da filo yayin da Al'amin ya kauce yana dariya. Rashid ya miƙe game da zura rigarsa, haf jamfansa kawai ya sa hula, sannan ya kwashi wayoyinsa suka fita. Yau take Juma'a. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Imtihal Mejo Ali, Imtihal yar Mejo Ali tare da Rashid Abubakar Rashid General. Taro ya yi taro inda kowa ya shaida da ɗaurin auren nan, inda jama'a da dama suka nan suna nan. An yi murna sosai, babu abin da ke bakin 'yan uwa da abokan arziki sai fatan alkhairi. Ɓangaren angwaye kuwa ba a misalta ba irin farin cikin da suke ciki a wannan lokaci, haka ɓangaren amare ma. Dr. Mufin na zaune a bakin gado tana gyara wa amarya zaman ɗan kunnenta wadda aka ga kana ganin shi kuwa kaga asalin silba ne, ƙiran Dubai fin color ne. Leshinta ma ya kasance gown ne, yayin da komai ya kasance leshinta ya haɗu ba kaɗan ba. Launin da yake jikinsa ash color ne, kamar takalmin ƙafarta ma ta sha kyau ba kaɗan ba, iya kyau dai ba a magana. Domin idan guri akwai Ruki to babu buƙatar wani professional makeup artist. Biki dai yayi biki iya haɗuwa ba kaɗan ba, daga kamu aka yi.
Ranar Alhamis aka yi walima da sauran abubuwa, komai ya tafi yadda ake so, alhamdulillah. Ana shirin kai amarya, abokan ango waɗanda ya har haɗa har da sojoji da suka yi escorting na amarya, yayin da kuma Rashid yana can ɓangaren shi tare da Al'amin da kuma Sadiq da Mujahid, sai faman zolayar shi suke. Karfe 8 na dare abban Arif ya zo ɗaukar Dr. Mufin, ta yi sallama da ƙawayen amarya kan cewa gobe za ta yi attending na wani ceremony na 'yan uwa da 'yan uwa Rashid, wato military personnel, suka shirya musu domin nuna taya su murnar aurensu. A gefe guda kuwa gida ne mai matuƙar kyau mai three bedroom, ga kuma babban falo da kuma kitchen. Wannan ma ba wani gida ba ne illa gidan da Rashid ya taso a ciki inda ya yi wayo. Wannan ne ya tabbatar ma Imtihal cewar Rumors da ta ji cewa Abban Rashid zai yi resigning gaskiya ne. Ya tabbata gaskiya zai yi resigning yayin da komai ya kasance. Dama bikin kawai ake jira a yi a gidan, amma kamar ba a Najeriya gidan yake ba, domin in ka shiga kamar ka fita, kamar kada ka fita ko da ƙofa ne. An gama komai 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 da komai, ceremony ya yi babu ƙarya, an yi duk abin da ya kamata ba kaɗan ba. A gurguje dai Mr. President ma sai da ya attending na wannan biki. A nan ne General ya yi announcing na cewar zai resigning a wannan date, wato ranar Monday, bayan an saurari ƙarar su Khalil, wadda a halin yanzu haka an yi komai an kama shi kuma an cire rank nashi. A gefe guda kuwa mutane ne suka cika makil, kuma biki dai ya ƙayatar. Karfe 4 na yamma kowa ya watse, aka gama komai. Abubuwa sun tafi yadda ya kamata, sai godiyar Allah. Ilham, baki bani amsa ta ba har yanzu. Kar fa ki manta da Rashid da kuma Sadiq, duk tafiyar ɗaya ne. Rashid kenan ya yi mata wannan maganar, idanunsa na cikin na Ilham. No, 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 no. Ku yi fa haƙuri masu sauraro. Ni kaina mamaki ya bani, ashe Sadiq ma yana ciki, kawai dai ya basar ne. Tabɗi, to me kuke tunani zai faru? Wai dukansu nan son Ilham suke yi. Dariya kawai ta yi ta dokar da kanta ƙasa. Shi kuwa Sadiq yana zaune a cikin mota gurin direba, ya kalle su ya ce, a tsaya ɓata lokaci dai mu makara, kaga dai gwara mu kai maka matanka abinka, koya kuka ce, friends? Duka cikin raha suka ce, ƙwarai kuwa shine daidai, gwara kam a raka shi kar mu yi latti amarya ta yi maganin mu. Rashid dai dariya kawai ya girgiza musu kai ya shige motar Sadiq. Tafiya yana tuƙi a hankali kamar ba tafiya ba, domin neman tsokana yake. Oh guy, dan Allah kai driving din mana, sai ka ba mu, in ba za ka yi driving nan ba ka ba mu wani ya yi mana, ni ko ka bani ni ne da kaina, ni na gaji da zaman motar nan. A tare suka bushe da dariya, inda ya je ya kalle shi ta gefen ido ya ce, haba brother, me kake ci ne na baka na zuba? After all gidanka za mu kai kafa, ba wai wani waje ba. Kai haƙuri mana, nan watan wata rana sai ka gaji daga gidan da gidan ma. What? In gaji da gidan bayan my precious na wata na gida? Kai ma ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka dai suka yi ta tsokanin shi har zuwa gida. Wannan kenan. A gefe guda na ci gaba da labarin mu dai, amarya da ango suna ta rakashewa abinsu. Yau dai ya kama Lahadi ne, gobe Monday ranar da za a gurfanar da su Khalid a gaban kuliya. Kasantuwar ranar weekend ne, Rashid na gida yana shanawa da amarsu. My precious, ki tashi ki ba tashi mana, tashi ki bani riga na mana please dan Allah. Imtihal da take kwance sanye da rigar kaki a jikinta, sai kawai ta ɗago manyan idanunta nan ta kalle shi take, ta ɗan durƙuso jikin gadon ta ce, please, please. Ta zauna, ta tashi zaune, hannunta yana rungume da filo, ta ce, shikenan. Yau ƙarshen satin ma, weekend ɗin ma, wai sai ka saka wani, sai a saka wani meeting meeting. Wai me yasa ba za a bari ka huta ba ne? A bari meeting nan sai Monday mana. Ni fa ba zan ba da rigan nan ba, kawai ka je a haka, ka je a haka shine kawai. Rashid ya murmushe ce, oh honey, you are acting tamkar baki san komai ba, baki san fitinannun mutanen nan ba ne. I really have to be there. Kuma ɗaya uniform ɗin nan na kai lab, na kai shi a mishi aiki da safe. Please ki bani wannan ɗin na saka don Allah. Da ƙyar da lallashi ya samu ya karɓi rigan nan domin gudu rigimar ta. A falo ya saka rigan ma, domin ya san yana sake idan ta sake wuce rigan nan to lallai bai san lokacin da zai ɓata wajen latti ba. Dama tun asali shi babu aure ma yana latti, bare kuma yanzu da aure.
Tabɗi, wa ya gaza ɗan Hamza an haɗu da Humaira. Bayan kotu ta saurari shaidun da kuma aka gabatar da komai a gaban kotu da kuma amsa laifin da shi wadda ake tuhuma ya amsa laifi na sace Mrs. Imtihal A. Rashid, da sace ta tare da tsananta mata horo da niyyar kisan kai da ya yi ga Imtihal, kotu ta yanke wa Mr. Khalid hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kaso tare da muƙarrabansa, wato Yusuf Adowomi, Zak Bolaji, Captain Ilham. Dalilin haɗa kai da aka yi da ita wannan aika-aika da ita, kotu ta yanke mata hukuncin ɗaurin watanni 3 a gidan kaso da horo mai tsanani. Ilham ta ɗago ido ta dubi Sadiq yayin da ya sakar mata murmushi, sannan ya mata nuni da hannu cewar ta kwantar da hankalinta, yana tare da ita. A nan ne ta samu sauƙi. Inda ne ma duka duka a nan nake cewa alhamdulillah, komai ya daidaita, an gama yanke hukunci inda ya kamata. Khalid ya yi getting na komai da komai, even better ma, even better than abin da ya deserving, amma duk da haka sun tausaya mishi domin ba laifin shi ba ne, amma kuma ba laifin kowa ba ne. Kuma it is good da ya amsa laifin shi da kanshi ba tare da jan abin da nisa ba. Yayin da aka fito da su duka, shi ma aka fito da shi inda aka fito da yaran shi. Ya nemi a bashi yan mintuna ya magana da Rashid, aka bashi. "Na san ban kyauta maka ba, amma fa ko kaɗan ban yi nadamar abin da na aikata ba. Sai dai abu guda ɗaya da nake so ka sani shine har yanzu kana cikin farin ciki. Wannan shine babban abin da yake damuna tare da abin da ya fi soyuwa a ranka. Na yi accepting na defeat saboda already the game is over. Babu irin muguntar da ban kitsa ba akan Imtihal, but abin ya riga ya ƙi. Wannan dalili ne yasa na yi saduda. Na tabbatar gaskiya ta faɗa inda ta ce Husna ta riga ta kasance raguwa ce. Even wonder why, me yasa ba za ta yi abin da ya kamata ba domin ta ga ta samu hakan ɗin da ƙarfinta? Menene haka, Rashid? Na riga na yarda na faɗi because of you. Ka yi nasara, na ƙyale ka." Khalil na kaiwa nan bai saurari abin da Rashid zai ce ba, ya fara tafiya yayin da jami'an da suke riƙe da shi da handcuff suka tusa shi a gaba suka take masa baya. Rashid ko motsi bai ba daga inda yake har sai da motar su Khalid ta tashi. Sadiq yana gefe guda ya ce, "Na matuƙar tsorata." Ilham kenan ta yi wannan magana cikin firgici da hawaye, kasancewar bata taɓa tsintar kanta a cikin wannan hali ba sai yau da duk ta nemi dauriyanta ta rasa, ta rasa ma me za ta yi sai zufa da yake keto mata. "Babu wani abu, no sweetie, kar ki tada hankalinki. I will visit you every day, I promise you. Babu wani wanda zai takura miki insha Allah. Just calm down, babu abin da zai faru da ke. Besides, watanni 3 kaɗai zaki a gidan prison. Please don't worry, don't worry, you are safe." Yana kaiwa nan suka wuce da ita. Sadiq yana bin su da kallo har aka tusa ta a motar 'yan sanda. Ilham kenan, wata 3 na yi awa 3. A watanni 3 nan ta yi kuka ba kaɗan kaɗan ba na ban tausayi. Ina kuma ga Khalid wadda zai kasance shi ɗaure rai da rai aka masa a gidan prison, ita fa wata 3 kaɗai za ta yi a gidan kaso. Ɗan adam mai wuyan gane hali kenan, haka yake. A yammacin ranar da aka gama komai, Abba ya resigning. Washe gari kuwa suka ɗauki jirgi zuwa Germany domin hutawarsu da shaƙatawa. "Hai Hanina, ina da wata shawara. Na ga kamar kin kasa mantawa da abubuwan da suka faru ne. Since duk abin da ya faru da ya riga wuce, me zai hana mu tafi shaƙatawa? Kin gani, idan muka je can na san zaki iya manta da abubuwan da suka faru." Tana kwance akan cinyar shi tana jin duk abin da yake faɗa mata. Rufe ta rufe bakinta da remote, bata ce komai ba. Kusan minti 2 sai kawai ta miƙe ta zauna tana kallon shi ido cikin ido ta ce, "Na san inda za mu je, Hani." Ta miƙe da sauri ta haura sama yayin da ya bi ta da kallo har ta ƙure ma wurin ɗin nan. Bata jima ba sosai ta fito ɗauke da wani ɗan lift a hannunta an rubuta Dubai. Tana zama ta miƙa masa, yana gani ya sa wani murmushi ba tare da ya ce komai ba sai sumbatar ta da ya a goshi ya miƙe ya nufi ƙofar fita da ita. Kafin ka ce wani abu har ta iso inda yake. Tsabar tsoro, cike da mamaki ya juyo ce, "What, my precious? Please dan Allah ki rage tsoron nan mana. Waya ta fa kaɗai zan ɗauka, ba barin ki zan yi ba fa." Dariya kawai ta yi, ta ɗan yi murmushi ya dariya shure ta suka yi cikin gida. Yana tafiya yana zolayar ta wai matsoraciyar soja kawai. To a can garin Dubai haka suka wuce. Dare ne mai cike da ni'imar gaske, kowa yana ta harkokin gabansa, ga hasken wuta da ya kasance na lantarki wadda ya mai da gurin kamar wani gold.
Tsaye suke a ɗaya daga cikin wurin tagogin glass ɗin da ke wurin. Kusan ƙarfe 9 kenan. Suna nan a hotel ɗin nan, duk abin da ke faruwa tana gani. Mutane suna ta shawagin su. A iya sanin Imtihal dai da Rashid wanka wanka ya shiga, da ta shigala da kallon windo bata san ya fito ya sa kayan shi ba, kayan shi da yake kan gado, har ya fice daga gidan. Hani, Hani na ba Hani, ka fito mana don Allah, ka yi sauri, ni fa yunwa nake ji, please. Lokacin da ta buɗe bata gan shi a ciki ba ko ta rikice sosai, har da hawayenta zubowa suke ta yi. Tana ta faman danna wayanta wanda ta ba wa ƙofa ba ya shigo. Ta tsorata sosai, ta juya fiska duk hawaye. Da ƙyar ya samu ya lallashe ta, wai yana so ya gudu ya barta. Murmushi ya ce, "My precious, na yarda har yanzu ke yarinya ce wallahi." Ta ɗan langwabar da kai ta ce, "Who say so?" Ya ce, "Gani nan." Haka suka ci love ɗinsu a Dubai, kana ganin su kaga tattabaru. Haka zalika Sadiq da Ilham, bayan ta yi watanni 3 ta fito, aka ɗaura musu aure, suka zauna cikin so da ƙaunar juna da aminci, ba a maganan tattali. Ruki kuwa ana can Ingila tare da hubbinta Hisham, har ma sun samu albarkan aure Ahmad. Allah sarki, rayuwa kenan. To alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan littafi mai taken Kaftin Rashid sadaukarwa ne ga masoya baki ɗaya. Alhamdulillah. Na gode sosai. Gaisuwa mai tarin yawa zuwa ga Taskar Labarai Group. Haka zalika godiya ta musamman ga sauran ɗaukacin masoya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan mataki a wannan labari, kuma duka-duka a nan nake cewa nan na kawo ƙarshen wannan labarin. Sai dai a yi haƙuri da uzuri, mu haɗu a littafi na gaba, wato Kaftin Ahmad Junaidu. Kaftin Ahmad Junaid.